Allah.
Jiya nake ganin wani clip na wani malami a Jos, wai yana cewa idan har ba a hukunta Malam Lawan Triumph ba, za su mishi addu'a ya mutu a tsaye da shi da ire-irensa. Na ce ai ba a ma ahli sunna wannan barazan. Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos? Eh? Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos? Ai inda kana da irin wannan addu'ar, wallahi da baka bari an yi headquarter Izala a Jos ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ai mutanen ku ne ake razana su da irin waɗannan, amma wallahi banda ahli sunna.
Sosai.
Kana Jos ɗin, ka kafu a Jos ɗin, ba abun da kake a duniya irin Izala, aka headquarter Izala a Jos. Kana da wannan addu'ar?
Banza.
Ai addu'ar ka to ta zo a makare, in dai sai yau ne za ta yi aiki bayan Izala ta yaɗu a Jos. A izalan addu'ar ka ta zo a makare.
Sosai. Allahu
Man sigir.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun fahimta? To duk waɗannan abubuwa, wallahi banda Allah ba wanda yake riƙe da su. Allah ya ce fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Haka Alqur'ani ya zo, haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina jin a Suratu Zumar ne ko Sad ne, nan ma Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda.
خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني
Allah gwani malam, in baka san Allah ba an cuce ka wallahi.
قل حسبي
Kul hasbi Allah. Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, sai yaquluna Allah, da su ce maka Allah. Duk daga abubuwan da suka riƙe, sun yarda waɗannan ababa banda Allah ba wadda zai samar da su. Qul, Allah sai ya ce to ka tambaye su, qul afara'aytum, Allah ya ce ku bani labari, mata da una min dunillah, abubuwan da kuke kira koma bayan Allah, in aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, shiga wani halin kakani kayi, hal hunna kashifatu durri, da su iya yaye wannan kunci ko cuta da ya same ni? Suka ce a'a. Au aradani bi rahmatin, to Allah in ya nufe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya riƙe wannan rahamar? Suka ce a'a. Kul, Allah ya ce kace hasbi Allah, Allah ya ishi.
Allah.
In dai mutum ba zai iya yaye cutar ba, mutum zai kwanta jinya, a ce toron kaza za a zo a yi visit, akwai consultant da zai zo ya yi visit, duk ya gama rubuce-rubucen shi, shi ma consultant in ya gama sai ya ce mishi Allah ya baka lafiya, tirka shi. Yanzu ana jiran mai ba da lafiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nas min rahmatin fala mumsika laha.
الناس من رحمة فلا ممسك لها.
Wa ma yumsik
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe. Shi yasa zaka ga gida tun daga babban wa, kani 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 da yake bin sa, dan auta, sai ya zama dan autan shine mai kuɗi. Idan wayo ke kawo kuɗi, ya nuna ma yayansa.
Allahu akbar.
Wani haka ya tashi ya buɗe ido ya samu mahaifinsa a kasuwa, tun yana zuwa ya zauna wa mahaifin, yau abin da yake samu a wata ɗaya, in an haɗa duk abin da mahaifinsa ya samu a kasuwan, bai kai wannan ba. Banda Allah akwai mai haka? Karka yadda wani ya dinga rasa maka.
Allahu akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa bayi, wa mutane na rahamarsa, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, duk duniya ba wanda ya isa ya zo ya sake wannan. In ya riƙe, ya riƙe. Saboda haka sai dai in ya wuce ka ce kaninmu ne ba.
Allahu Akbar.
Haka ne. To haka Allah ya ga dama. Akwai mai azurta bayan Allah? Babu. To jama'a, duk wata nau'i na bauta ba a juyar da ita ga wani Allah. Hakkoki ne na Allah, shi kaɗai ne. Kuma zaman ka lafiya kenan, hutun zuciyarka kenan, natsuwarka kenan, gamsuwa da Allah a matsayin shi ne abin bauta. Annabi Salihu ya ce, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce hakika hujja bayyananna, mu'jiza bayyananna ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi lakum aya, ganar raƙumar Allah, wannan raƙumar Allah ce kuma mu'jiza ce gare ku. Jama'a kun ji? Lokacin da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya kira mutanensa, an yi da'awa, an yi da'awa, sai suka ce mishi, to Salihu, abin da ya kamata kawai mu ja layi mana, ka zo mana da wata aya, ka zo mana da wata aya, in ka zo da ita kawai mun gamsu kai manzan Allah ne. Kun ji abin da suka ce? Qalu innama anta minal musahharin fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Ka zo mana da wata aya, wata mu'ujiza, in dai kana cikin masu gaskiya. Suka ce ka tabbatar mana, kai proving kai manzan Allah ne. Me kuke so? Suka ce wannan falalan dutsen, wannan kurman dutsen, a fitar mana da raƙuma daga cikinsa.
Allah Akbar.
Kun ji abin da suka yi mishi? Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Suka ce ma Annabi Salihu, ka zo mana da wata aya, wata mu'ujiza, in dai kana daga cikin masu gaskiya. Allah sai ya sanar da Annabi Salihu, ya ce inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir.
فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Allah ya ce inna mursilun naqa, Allah ya ce za mu fito da taguwa, ba raƙuma ba. Allah ya ce za mu kawo musu raƙuma, za mu fito musu da raƙuma, za mu aiko da raƙuma daga cikin dutsen da suka nuna. Fitnatan lahum, za ta zam jarrabawa gare su. Fartaqibuhum, Allah ce ma Annabi Salihu, ka zura ido ka ga me zai faru, wastabir, kuma ka daure ka jure. Ai dama galibi duk wanda zai zo da irin wannan kalubalen ba wai gaskiya yake so ba, ƙurel yake so yayi, ƙurel. Allah sai ce mishi fartaqibuhum, to ka zura ido ka lura da su, wastabir, kai haƙuri ka daure. Inna mursilun naqa, za dai mu kawo raƙuma. Aka zo aka tsaya inda suka nuna, dutse ya fashe, raƙuma ta fito. Waɗansu malamai ma suka ce har da yatta.
Allah.
Kaga musu har da gyara ke.
Allahu Akbar.
Ta fito, ta fito.
Sun raba.
Eh, shi yasa layi in ka ji ana magana akan tauhidi, wallahi ba alkhairi, ba alkhairi da za a gaya wa ɗan adam kamar a mishi magana akan ya kaɗaita Allah da mutum. Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. To bayan raƙuma ta fito, sai Allah ya ce to ga wata ƙa'ida, wa nabbi'uhum annal ma'a qismatun bainahum.
قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Allah ya ce wa nabbi'uhum, ka ba su labari, annal ma'a, ruwansu na ƙoramarsu ko rijiyarsu, qismatun bainahum, To yanzu an raba shi biyu tsakanin mutanen gari da raƙumar Annabi Salihu.
Allah.
Kullu shirbin muhtadar, kowa ranar shansa sai ya halarto ya sha. Raƙumar idan ta zo takan sha ruwan iya sha. To amma kuma alkhairin da take da shi, malamai suka ce a ranar kuma za ta yi ta raba madara a gare.
Allahu Akbar.
Wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yace ga nan raƙumar, ranan shanta keɓantacci, wa lakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da ranan ku sananne na shan ruwa.
Na'am. Jarabawa. Allahu Akbar.
Ina an yi keke da keke. To Annabi Salihu sai ya ce musu, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujjoji, hujja bayyananna, mu'jiza a fili ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi, ya ce musu wannan raƙumar Allah ce. Ana ce mishi idafatu tashrif. Hadhihi naqatullah, wannan raƙumar ta Allah ce, lakum aya, kuma mu'jiza ce, aya ce gare ku. Fadharuha, kubarta, ta'kul fi ardillahi, ta ci ta sha a ƙasar Allah, raƙumar Allah, ƙasan Allah. Wala tamassuha bisu'in, karfa ku shafe ta da wani cutarwa duk kashinsa, kar ku taɓa ta, kar ku cutar da ita. Fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi sai ya shafe ku, sai ya kama ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Ga raƙumar Allah, kar ku yadda ku taɓa ta. Me yasa? Ai saboda ya san mutanensa. Waɗansu mutane tara aka jarabci Annabi Salihu da su, waɗansu mafiya. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar akwai waɗansu mutane tara masharranta. Ka san dama kowane gwamnati akwai irin wannan. Can su Annabi Musa yana da Fir'auna da Hamana da Karuna. To su kuma waɗansu mutane tara ne, yufsiduna fil ardi, Allah ce suna mugun barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyara. Duk abu in gyara ne. Yadda kaga muke zaunan nan, akwai wadda a garinku shine babban dilan wiwi a garin. Akwai wadda shine babban dilan ƙwaya a garin. Duk abu in barna ne, shi iya abun da ya sani a duniya, hanyoyin da za a bi a shigo da barna cikin al'umma. To Annabi Salihu yana da waɗannan mutane. Saboda haka sai ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi, ku barta ta ci a ƙasan Allah, wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani cutarwa, fa ya'khuzakum azabun alim, azaba mai radadi za ta same ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Sai ya ƙara ce musu.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Allahu akbar.
واذكروا
Ta Alƙur'ani da daɗi.
آلاء ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wadhkuru, ya ce kuma ku tuna, iz ja'alakum khulafa min ba'di adin, Allah ya sanya ku mamaya bayan Adawa. Ku tuna waɗansu aka halaka aka kawo. Ku tuna wannan yana daga cikin abin da ake ɗaukan wa'azi da shi mai girma, yarima, shi ne tuna waɗanda suka wuce. Idan kai ɗan sanda ne, ka je ka zauna ka duba kwamishinonin 'yan sanda da ka sani wadda suka wuce, Inspector General of Police da ka sani wadda suka shuɗe. Idan duk mukamin ka tsaya ka kalla, ka dinga ɗaukar isa, ka dinga ɗaukar isa, domin ba kai ne farau. Idan ofis ɗinka ne, wani ne ya yi ritaya ya fita ofis.
Ɗauki izina da zaman da ya yi a ofis ɗin, ka ɗauki izina da rayuwarsa bayan ofis. Wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di Ad. Allah ce ku tuna, Allah ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan Adawa, bayan Adawa sun shuɗe. Ku dubi yadda suka yi da annabinsu, ku dubi hukuncin da Allah ya yi a kansu. Wa bawwa'akum fil ardi, ku duba dama da Allah ya baku a bayan ƙasa, ya zaunar da ku, ya baku tawa, ya baku iko. Tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a normal bayan ƙasa, shine min suhuliha, normal ƙasa nan inda take. Wa tanhituna aljibala buyuta, duwatsu kuma kuna fere su, su ma kuna gidaje. Idan lokacin sanyi ne, sai a yi amfani da gidajen duwatsu. Idan lokacin zafi ne, sai a yi amfani da waɗannan benaye da aka yi su aka sai ce ku tuna wannan ni'ima, ku tuna wannan ni'ima, ku tuna wannan ni'ima da Allah ya. Ai a suratul Shu'ara, daga cikin kalmomin da Annabi Salihu ya musu amfani da shi, ya ce a tutura kuna fi ma haƙuna aminin.
فيما آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها
Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin.
من الجبال بيوتا فارهين.
Fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya ce a tutura kuna ma fi hauna aminin, ya ce kuna tsammanin za a bar ku ne cikin waɗannan ni'imomi da kuke rayuwa a cikinsu a nan cikin aminci toto? Yace kuna jin haka? Yalla kai, kana jin Abuja nan haka zaka yi ta zaman Abuja? Kana jin shi kenan? A tutura kuna fi ma haguna aminin, ya ce kuna jin za a bar ku a cikin waɗannan gidaje da ni'imomi da kuke ciki, ku rayu cikin aminci ba matsala? Fi jannatin wa uyun, ya ce cikin waɗannan gonaki da maremari da ƙoramai da kuke ciki. Annabi Salihu ya ce kuna jin haka za a ci gaba da rayuwa tutan? Wa zuru'in, da shuke-shukenku, wa naklin tal'uha azim, da kuma nunannun dabinai masu tafci. Yace kun ɗauka haka za a yi ta ci ana sha ana zaune? Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, kuna karce kuna sassaƙe duwatsu, kuna gidaje wadda kuke nuna ƙwarewa da alfahari akai. Yace at-tuturakuna fi ma hakuna an, ya ce fattaqullaha wa ya ce ku ji tsoron Allah. To shine ce ku tuna baiwa da ni'ima da Allah ya muku. Duk lokacin da ka samu dama, yau mun wayi gari yarima a duka waɗannan jihohinmu na arewa, gwaje-gwaje da ake yi wa marasa lafiya, akwai gwajin da a Bauchi ba a yi sai an tafi Kano. Akwai gwajin da a Gombe ba a yi sai an tafi Maiduguri ko an tafi Kano. Akwai gwajin da a Kano ba a yi sai an tafi Kaduna, can shekare ko menene. Akwai gwajin mutum ɗaya a cikin jihohin nan zai iya kafa waɗannan injina fi sabilillahi, duk wanda ya samu wannan matsalan amishi. Ku yi amfani da damar ku. Gwaji za a ma mutum haka, za a ɗauki ambulance daga jiha zuwa jiha. Shi kaɗai yana da damar wayannan machines da ake wannan gwaje-gwajen duka ya sa an yi installing ɗinsu a duk jihohin nan, ya bar shi a matsayin wakafi fi sabilillah.
Allah.
Haka ne ko ba haka? Haka ne. To ka dinga tuna dama, shine Annabi Salihu yake gaya musu, kun samu dama, ya ce karfa ku ɗauka damar za ta ɗore. In ka samu dama, in ka samu dama, ka yi amfani da dama. Kuma yanzu a ce misali idan gwamna ne a jiha, in gwamna ne a jiha, a ce akwai wani abu da al'ummarsa da yake mulka na gwaji ne a jihar, ba wannan abin gwajin, sai an ɗauki majinyatan jihar an tafi wata jiha a yi, ba disgrace ba ne?
Ba disgrace ba ne? Wannan injin a saye shi bai fi a saya wa ciyamomi mota ba? Bai fi a saya wa sarakuna mota ba? Amma ba disgrace ba ne a jihar ka a ce akwai gwaji na kiwon lafiya sai an tafi wata jiha makwabciyar jihar ka a je a yi, saboda a jihar ka babu? Don Allah, kashi ne ko ba kashi ba ne? Kashi.
Wallahi muna da su sosai.
To yanzu irin wannan sai ran da daman ta subce su yi ta tunanin da sun yi.
Haka sosai.
Haka ne. To abinda da Allah ya baka, domin in damar bata subce ba, kai za ka subce ka bar damar. Ma inda kum yanfadu wa ma inda layi baka. Saboda haka ya ce wa mutanensa, wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya zaunar da ku a bayan ƙasa, ya ba ku dama, tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a bayan ƙasa, wa tanhituna aljibala buyuta, sannan kuna fere duwatsu kuna yin gidaje a cikin dutse. Sai ce fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku, wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku zama mabarnata a bayan ƙasa. Amma ko kun yi ko ba ku yi ba, yanzu su waɗannan da muke magana, mutanen Annabi Salihu, sun wuce ko ba su wuce ba? To next wadda za mu shiga, Annabi Shu'aibu, shi ma za ku ji abin da yake gaya musu. Ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum misla ma asaba qaumu Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ga Annabi Shu'aibu yana wa'azi a cikin mutanensa. Ya qaumi, yace la yajrimannakum shiqaqi, kar haushi na da kuke ji ya ɗebe ku. Ka san wani abin da kake faɗa ba yi da matsala da shi, kai yake jin haushi.
Haka ne.
Haushinka da yake ji, ko Allah ɗaya kace yana ɓata mishi ne. To Annabi Shu'aibu yace la yajrimannakum shiqaqi, kar saba mun da kuke ya ɗauke ku, duk abin da na faɗa sai kun juya baya.
Allahu
An yusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin, har irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu ya same ku, aw qauma Hudin, ko abin da ya samu mutanen Annabi Hudu ya same ku, aw qauma Salih, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku. Yace kar haushi na yasa kuma ku je ku bar kanku ku fada cikin halaka.
Allahu akbar.
Kar ka yadda wani wai don yana baka haushi, shi in ya baka haushi, in ya faɗi gaskiya ba za ka karɓa ba. A'a, a'a, gaskiya daban, tsakaninka da shi daban. Allah yake cewa walaqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu lamma zalamu fama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqawma almujrimin thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihi linanzura kayfa ta'malun.
بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya bada labarin al'ummomin da ya halaka saboda sun yi zalunci, ba su kyautata ba. Allah sai ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sannan sai muka sanya ku kalifofi a bayan su, linanzura kaifa ta'malun. Allah ce don muga kuma ya dawo. Mun fahimta ko? To wannan sunnar Allah ce. Saboda haka duk lokacin da ka samu dama za ta zo ta wuce. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce na'am, faskuru ala Allahi, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku zan masu yada barna a bayan ƙasa. Wala ta'thaw fil ardi, kar ku yada a bayan ƙasa, mufsidin, kuna mabarnata. Ma'ana kar ku zan mabarnata masu yada barna a bayan ƙasa. To sai Allah ya ce
قال الملأ الذين استكبروا
za a yi martani kenan.
الذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. To yanzu su ma za su yi martani wa Annabi Salihu. Man Saddam, haka ake da'awa. Kar ka yadda a ce in ka yi magana su ba za su yi magana ba. Haka ake dukka duba Alkur'ani, in annabi ya faɗa sai su faɗa. Ta hanyar wannan me da martanin shiriya take bayyana.
Na'am.
Haka ake, karka taba jima kanka wai a yi martani, martanin shine dalili. Wannan ya faɗa, ai dai baka ja ayan Qur'ani, wani ya ja ayan Qur'ani kishiyan maganan kuma a ce duka gaskiya bane. Qur'ani ɗaya ne, gaskiyar ɗaya ce. Dole a cikin ku akwai mai son zuciya. To su kuma jama'a Allah zai haska musu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu ba mun karanta Annabi Nuhu ba? Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akafu alaykum azaba yawmin azim. Allah sai ya ce qalal mala'u min qaumihi. Ba rasu yi martani ba kenan. Annabi Hudu, wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun faqala al mala'u allazina kafaru min qaumi. Haka ake yi. Idan an faɗa su ma su faɗa, in an faɗa su ma su faɗa. Amma dai tun da bayi bayin Allah ne, Allah ai zai shirya da bayinsa. Kuna fahimta? Yana daga cikin kai mai da'awa a kware kama ka yi magana a yi shiru. A'a, in yayi magana nan ne saƙon zai fito. Kun gane? Yanzu ku duba Fir'auna. Ku duba Fir'auna da shi da Annabi Musa. Ka karanta Suratu Gafir, irin Suratu Shu'ara, yadda suke one one. Annabi Musa na faɗa, Fir'auna zai mai da martani. Yana mai da martani Annabi Musa. Amma a lokacin da suke wannan tattaunawar, kusan duniyar Misira tana tare da Fir'auna ne. Amma yau ba a gane Fir'auna batacce ba ne. Kar ka damu wai don wani ya mara wa maras gaskiya, da kai da shi in ba akan gaskiya kuke ba, Allah zai walakanta. Lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa, ba sai ka ja ayan ba aran. Allah ya ce mishi fa'ati ya Fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Allah ya ce ku je wa Fir'auna da kai da Annabi Musa, ku gaya mishi ku manzanni ne daga Allah ubangijin talikai, an arsil ma'ana bani Isra'il, kuma Fir'auna ka saki ƴan uwanmu banu Isra'il da ka kama su kake azabtar da su. Kun ji abin da suka faɗa? Kala sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan? Kun ji amsa? Ba mu muka rene ka tun kana jariri ba? Walabista fina min umrika sinin, ka zauna a hannunmu tsawon shekara da shekaru muna ɗaukan ɗawainiyanka? Kun ji amsan da ya baya? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, kuma kai wannan ɗanyen aikin da kai kana mai butulci. Ba ya je raba wani faɗa ba? Fa wa kazahu Musa, Musa ya daki wannan bakin ɗin ya faɗi. To a martanin, amma ni yan uwa kuna fahimta na? Wato Mansirat, martanin Fir'auna na farko sai ya ce ma Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan? Ba mu rene ka tun kana jariri ba? To ka sani in mai da'awa ne gori zai taso.
Na'am.
Sakon farko kenan, gori zai taso wajen martani. Ha, ba mu muka karantar da su ba, ba mu muka yi kaza ba, ba mu muka yi kaza ba.
Allahu akbar.
Wala bista fina min umrika sinin, sannan kuma ka zauna a hannunmu shekara da shekaru muna ɗawainiya da kai, kai baka gane dama Qur'ani yana koya maka abubuwan bane? Sai kuma ya ce mishi wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma kai wancan kisan kayin, to ka sani nan ma Qur'ani na gaya maka in fa kana da wani laifi a baya shi ma da a ɗauko a martani.
Na'am. Allahu akbar.
Mun gane? Amma ka ji amsar da Annabi Musa ya bari mai kyau. Kale ya ce fa'altuha idan wa ana min ad, lokacin da nayi wancan abun ya ce bani da shi. Yanzu kuma Allah ya shiryar da ni. Idan da dilan wiwi ne, to yanzu Allah shi ba magana gare.
Allahu akbar.
Amsar da Annabi Musa ya bari kenan. Masu kuna fahimta?
Allahu akbar.
To saboda haka in ma yana da wani abu a can a baya na laifi, to duk a cikin raddin yadda Fir'auna yi za a ɗauko a ce a ai da ai kaza ne, kaza kaza ka kaza ne. Kala sai ya ce fa'altuha idan wa ana min ad, duk abin da kace nayi nan ne a lokacin ban san girman Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma Annabi ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, wanda ya tuba a laifi kamar bai taɓa yi ba.
Allahu akbar.
Kun fahimta? To ka bi kissar, Labarin Annabi Musa da Fir'auna, Gafir, Shu'ara, haka suke one one. To idan aka rasa abun da za a yi, za a je a yi ta nemo da menene. In aka nemi kuma aibin aka rasa, to sai a zo a ɗuɗɗura mu iyayenka ashar. Yawa, in kai ba ɗan gari ba ne, dama a ce bako ne. To a tattauna me ya kawo bako. Mun fahimta? Idan an nemi abin sukan babu abin suka, nasaba nasaba ce mai tsarki, rayuwa rayuwa ce mai kyau, to nan kuma sai a kutuntuma maka ashar. Amma wannan ya fi fito da gaskiya ko bai fi ba? To yanzu kalal mala'u za su mai da martani. To da ku je abin da da su gaya ma Annabi Shu'aib. Mun ji da abin da gaya wa Annabi Nuhu ko? Ai ka san martanin da aka ma Annabi Nuhu, har da cewa ma anta ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Kai mutum ne kaman mu, ba wata falala da kake da ita akan mu, mabiyanka duka ƙauyawa ne, gidadawa. To amma ai mai hankali ya san wanda ya faɗi maganar nan bai da abin faɗa ne.
Sosai ma. Abun faɗa baya faɗa.
To za ku ji duk martanin da aka ma Annabi Shu'aib. To haka ake. Duk lokacin da kuka faɗa, ku bari su faɗa, da ku ji abin da za su faɗa.
Na'am. Allahu Akbar. Allah ya bada lada.
Mala da To Allah ya samu dace.
Allah.
To sai mu kwana anan. Sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.